Mu ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. In baka sani ba, ka je ka tambaya ka ce. Mu ba zaune gari banza ba ne, ba 'yan Allah ya baku mu samu ba ne, muna da sana'a. Rigunan da kaga muna ɗinkawa sana'a muke yi. Gidajen da kaga muna ginawa sana'a muke yi. Je Gombe ka bincika in baka sani ba. Je nemi sakatare na Ibrahim Baba Suleiman, director social media. A Gombe kawai a kowane wata ina biyan ma'aikaci albashi sama da ma'aikaci 200 wayanda nake biya albashi, a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da ma'aikaci 200. Ba maganar shugaba Bala Lau ake ba. Ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. Islam ya yarda da kowa zai yi sana'a ya nemi abin da zai ci, mu ma mu yi mu nemi abin da za mu ci. Wannan na haska maka kaɗan ne, ba sana'a ɗaya ko biyu muke yi ba, ba uku ba. Kai ɗan tsumburburi, kai ne kake zaman banza, zaman kashe wando. Shi yasa da kaga malami da mota, abin da zaka tunani ba shi akwai mamu ya sayar. Da kaga malami da riga, abin da zaka tunani shikenan ya je ya sayar da jama'a ya samu riga, saboda kai dan zaman kashe wando ne. To ba haka muke ba. Sannan maganar da ka faɗa cewa wai mun rubuta estimate na ƙarya mun kai wa Atiku Abubakar, mai girma Wazirin Adamawa, wai don ya bada kuɗi, ƙarya kake yi. Tun da muka zo duniya ba mu taɓa rubuta layi ɗaya wa mai girma Wazirin Adamawa don ya ɗauki kuɗi ya bamu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mu ko za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu, kotu za ta sa ka nemo takardar. Sannan estimate ɗin na me? Mun rubuta Wazirin Adamawa estimate na me? Me za mu yi mishi da muka rubuta estimate ɗin dan a bamu? Na me estimate ɗin? Ni na san wallahi ba a bakin Wazirin Adamawa ka ji wannan magana ba. Wallahi Wazirin Adamawa ba zai faɗa ba, dan ya san ba a yi wannan ba. Wanda ya ɗauke ka kwangila shi ya baka labari. Kai ko baka san ɗan iska ne ɗan uwanka ba, ka kama ka riƙe, ka zo ka hau kan mimbari, kuma kai da kana cewa wannan mimbarin Annabi Muhammadu ne, kana faɗan magana akan mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya da in akwai kawo shi, inda ba ka sake gardamar kokuwa, kawo munafiki, kawo idan akwai. Ƙarya ne, mun wuce nan. Kai baka ma san musu waye ba, kai baka san musu waye ba. Da ka san musu waye ne, wannan hauka ma da ba za ka yi shi ba.
Malamai 'yan duniya makwaɗaita. To wannan ko shakka babu, babu abin da ya rikita malamanmu a Najeriya in ban da kwaɗayi da kuma duniyanci. Su Bala Lau da kuma Kabiru Gombe, na kuma taɓa Isa Ali Minista, sannan kuma na taɓa wanda tsiyarsa tafi bayyana, na yi ishara kansa, shine Ahmed Suleiman Alaramma na Kano, wanda mun yi bayani tsohon alaramma ne, jajirtaccen alaramma ne. Duk wanda ya ga Ahmed Suleiman yanzu da furfura, ya yi furfura ne akan alaramancin Qur'ani. Amma kuma matsalan da aka samu, shi ya je ƙoƙarin zidda kansa, yana ƙoƙarin zubar da mutuncin shi, kamar yadda Ibrahim bin Adham yake faɗa, yake cewa, ya ce wa kullu alimin, duk kuma wani malami, la yattaqillah, baya tsoron Allah, sannan kuma yana nema ta hanyar ilimin sa ya ci, to sai ya ce wannan malamin shi da kura ɗaya yake, huwa wa dhi'ib sawa, shi da kura kirkece ɗaya ne, wajen san handama, wajen san ci, wajen san ya ɗaukaka, wajen ya yaga da halal da haram, yaki halam yaki halal, wannan ɗaya suke. Ya ce kuma wa kullu man zalla li ghairillah, duk wanda ya kaskantar da kansa ma wani ba Allah ba, ya sunkuya ma wani, ya darajta wani ɗan siyasa, ya darajta wani babba ba Allah ba, irin girmama wanda ake wa Allah ya je ɗauka ya yi ma wani banza, wani mai neman takarar shugaban ƙasa, wani mai neman shugaban waye, duk kai je kankan da kansa a wannan, sai ya ce fa huwa wal kalbi sawa, shi da kare ɗaya suke, duk ɗaya suke shi da kare. To ta yaya za a yi a samu malami mai ilimi wanda ya haddan Qur'ani 60 sukutun, Ko a samu malamai masu hawa mimbari suna wa'azi, suna cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, suna hawa mimbarin wa'azin ƙasa da manyan babban riga suna isar da saƙon Allah, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, su dinga jan ayoyi suna sa mutane kuka, su dinga jan hadisan manzon Allah suna girgiza zuciyar talakawa, suna girgiza zuciyar masu kuɗi, suna girgiza zuciyar al'umma. Amma kuma sannan duk wani ilimi da Allah ya ba su, su je su kaskanta a wajen jahilai waɗanda suka yi karatu a Amerika. Almajirin Yahudawa, kai kuma almajirin manzan Allah. Kai ka kaskanta a ƙarƙashin wani ɗan iska, ka kaskanta a ƙarƙashin wadda bai kai darajanka ba. Yanzu wa'incan da nake ishara a kansu sun sanu a duniya, sai suke ci kuma da wannan. Yanzu su ta rikide musu, neman kuɗi suke yi. Ga furfura a kumatunka, mutuwa ta shafa ma buluban, kana dab da mutuwa, cikinka ta yi ɗimeniya, wuyanka ya yi ƙato, ya ka ce siterin trailer, ana murza wuya kai ka ce a shafa grease. Haka ne goyansu manyan malamai kenan, an ci an ƙoshi. Alaramma, tafi a guje, je ka boda. To an je bodan yanzu an isa, ga su a gindin boda, ga su a gindin boda da tafka tafkan gidaje. Akwai wani daga cikin malaman da nake magana, wai gidansa ne an gayyace shi, za a je, ya gayyaci mutane, wai ya gina gida, katafariyan gida, malami ne, sai ya gayyata a yi walima na buɗe wajen. An ce Abdulrazak Yahaya Haifan da Sheikh Jingir na Jos, tun da suka je ƙofar gidan suka ce, "Wane, nan ne wajen da za a yi waliman? Ka ji tsoron Allah." Sai suka ce, "Direba, yi kwana." Suka ja tawaga suka ce, "Wannan gida ba da a buɗe tare da su ba." Malami ne, ina ka samu wannan kuɗi? What is your sana'a? Ko ba gaskiya ba ne? Ai tambaya ne, sai ka faɗa, sai ka faɗa me sana'anka, ta ina kake samu, menene sana'anka, ya kai ka kakkashe wannan kuɗi a gida, talakawa suna jin yunwa, kuma ka hau kan mimbari ka ce jama'a, mutane suna kuka, ku fitar da zakka, ku fitar da zakka. Kai din waye Allahnka? Kai din meye Qur'aninka? Me hadisinka? Qur'anin wa talakawa aka saukar? Wa jahilan masu kuɗi aka saukar? Kai banda kai kana cewa mutane suna kashe kuɗi, mutane suna kwana da yunwa. Kai wannan kuɗin me yasa ka gina wannan gidan? Wace uwar za ka yi da wannan gidan? Kwana nawa da kai a duniya ka zauna a cikin gidan? Me za ka yi da shi? Kowane sako an kunna AC, kowane sako AC, kowane sako AC, gida irin na manya-manyan barayin Najeriya. Kuma yanzu lokacin ci din yayi, lokacin neman kuɗin yayi. Daga cikin malamai akwai su suna nan da yawa. Haramun ne ka zo ka faɗi magana baka aikata ba, haramun ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu katon ciki, ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu katon wuya, ku ji tsoron Allah. Ya ku malamai masu aiki jibga jibga a babban riga, babban rigan 100,000, babban rigan 200,000, babban rigan 600,000, talakawa da almajiran ku suna jin yunwa, kun tattara kun haɗa shi. Ku ji tsoron Allah. Malamai masu yawo tsakankanin 'yan siyasa, su je can su ce wannan suke so, su je can su ce wannan suke so. Yanzu Ahmed Suleiman, ka duba ka ga yanda ya yi waƙewa Atiku: Allahumma walli Atiku, Alhaji Atiku Najeriya. Shine fa wallahi. Can kuma sai aka sake Allahumma Alhaji Tinubu Najeriya. To gayu suka ɗauka a Facebook. Ni da aka turo min sai na dinga dariya. Wani ne ya ɗauki ina irin abin da ake manna sau da ayan ɗin nan, shine lasfikansa. Wani ya tsaya ya ce, "To aran ma ga Atiku ya kawo nasa taimakon, ya ce a goya masa baya, ya ce a zaɓe shi kuma masa addu'a." Ya ce Allahumma Tinubu, aka yi masa nasa. Aka ce to Allahumma Atiku ko Alhaji Atiku, haka aka faɗa. Sai aka sake kawo na wannan, can kuma aka sake kawo ga na Kwankwaso. Duk sun haɗa, ga addu'an da aka yi wa Tinubu, ga addu'an da aka yi wa Kwankwaso, ga kuma addu'an da aka yi wa Atiku. To waye da zaɓa? Munafunci ne wannan, babban munafunci ne. In ba munafunci ba, me wannan? Ku je ku yi ta yawo da sunan shugabanci wa musulmai, ku je ku yi ta yawo da sunan shugabanci wa musulunci, kuna ci a baku kuɗi da sunan abin nan musulunci, ku je ku cinye. Sata ne wannan, ai sata ne. A kawo muku kuɗi ku ci da sunan malanta, an kai wa almajirai, an kai wa almajirai, ai an gina, an gina, an gina. Ko da a gina masallaci, daga nan masallacin ake ginawa. Da a gina makaranta, daga nan makarancin ake ginawa. Arammomi kenan, ga su nan. Ko kuma ku je ku taru a kansu ana wa'azi, ai wa'azin ƙasa ne, sai a je a tsaya kai takabbara, jahili wawa, kana takabbara a hauka.
An cuce ka mana, ko ba cutan ka kai ba? Wani ma daga nan da ya tashi, ai da ai wa'azin ƙasa a ina a can, sai a kama hanya. Ka je ka kama hanya, ka ɓata lokacin ka, kai asaran kuɗin ka. Dama zaure ka je aka koya maka karatu. Gashi a wuraren ku duk ana ta karantarwa, kun ki, kun kama hanya, wai Allahu akbar, wawa. To ai sun tara ku ne su je su ta ci, sun tara ku ne su je su ta ci. Ai manufar kenan. To wallahi wa'annan malaman ba za mu basu ba, mun dinga musu raddi kenan. Yawwa, mun dinga musu raddi kenan, domin da su ta kai mutane suna barowa, sai ta ɗiban ku suna kai ku suna barowa. Su ba su da damuwa. Kaga wayannan malaman da kake kallo, kai kake kallon kanka a talaka, ba talauci a jikinsu, sun ci sun koshi. Irin kuɗin nan da kake ji ire-iren wayannan malaman, wallahi ban fidda tsammanin in ka je ka duba gidajensu ba za ka samu, ba za ka rasa irin wayannan ajiyayyun kuɗaɗen da ake satan ba, ba za ka rasa ba, domin daman da duk suke da shi sun samu, na samun kuɗin duk sun samu. To nan kenan.